Silar Habib, babi na 24, inda ba za ku manta ba, na yi sallama da mutanen garin Misau da misalin ƙarfe 11 don na wuce zuwa garin Bauchi. Tafiya ce ta tsawon awa guda da 'yan mintuna ta kai mu Bauchi. Wannan ya gabatar min da direban ya zuga gudu da mu, amma alhamdulillah tunda mun sauka cikin ƙoshin lafiya. Kai tsaye unguwar ga Fadamar Mada na nufa, dan a nan masauki na yake, sai dai an garata kawai na iya ajiyewa na fito na nufi GRA don halartar wani muhimmin taron biki da aka gayyace ni. Ban san da gayyatar ba sai ranar Juma'a da yamma, wato ana gobe zan bar garin Misau. Husi ce ta kira ni da zummar suna buƙatar na halarci wajen walimar bikin aminiyarta za a gudanar da misalin ƙarfe 2 na rana a cewarta. Ga ana sallatar la'asar za a wuce da ita a kai ta gidan mijinta da ke unguwar Kobi. Ni kuma ban iso gurin ba har sai 2 da 'yan mintuna, don haka 3 saura kwata na isa bakin zauren taron. Saboda rashin sanin wajen ga kasancewar ni ba ɗan gari ba ne, ya sa na ƙarasa na kira ta na sanar da ita isowata. Su uku ne suka fito tarata. Maryam ta Sallah kawai na sani, ban san ɗayar ba. Suna ƙarasowa cikin barkwanci Maryam ta ce, "Barka da zuwa na 'yar talla." Duk suka tuntsire da dariya. Wacce suke tare da ita, yau dai Allah ya haɗa ni gani gani 'yar talla. Cikin tsananin jin daɗin sunan na ce da su, "Ina kuka baro warin taku?" Husi ta ce, "Ai jin cewa na gayyace ka suka takura wa mazajensu har sai da suka amince musu biyo ni. Don haka tana ciki ba ta san da isowarka ba, da tuni ka ganta." Bayan mun kammala gaishe-gaishe ne, na kalli Husi na ce, "Taron naku har da maza ne? Na ga suna ta shige da fice." Ta ɗan waiwaya ta kalli bakin ƙofar ta ce, "Taron har da angwaye da iyaye maza da mata. Ga kusan dai duka gidaje biyun ne suka haɗu." Na ce, "Su kuma Bauchi haka suke taron walimar su haɗe da iyaye mata da maza?" Cikin murmushi ƙawar tasu ta ce, "Kawai dai tsarin family ɗin ne haka. Dan duk zuri'ar guda ne, duk ɗakin taron." Na girgiza kai cikin gamsuwa. Muna cikin tattaunawa ne ni da Husi ke sanar da ni sun tsara cewa zan faɗakar, sai ga Hadiza ta nufo mu cikin murmushi tana mai cewa, "Ina ta neman ku ashe kuna tare da na 'yar talla." Ta furta tun kafin ta ƙaraso tana mai dariya. "Ranki shi daɗe," na ce da ita. Tana ƙarasowa muka gaisa tare da shaida mana cewa dama ni ake saurare da na haka mu ƙarasa. Har sun juya na dakatar da su, ina mai tambayar su akan me zan yi magana da za su ja ni cikin mutane. Maryam ta yi saurin cewa, "Babu wani topic, kawai duk abin da za ka furta min mun san cewa zai faɗakar. Don haka mu je, lokaci na tafiya. Mu ma ga muna kuma so ka samu isasshen lokaci." Ga Husi ta ce, "Lokacin da Umma ta gayyace ka, wa ya baka topic?" Ni dai ban ce uffam ba. Na yi musu nuni da su wuce mu je. Kaina a ƙasa na taka ƙafata cikin ɗakin taron. Zuciyata na dukan kiɗan tunƙwal uwar daka. Ciki nake da fargabar me zan furta a cikin irin wannan gagarumin taron.
Da ya gama iyaye mata da maza, ga kuma samari da 'yan mata. Cikin wannan zulumin muka ƙarasa ga inda Husi ta nuna min gurin zama cikin wasu matasa da ba su wuce sa'annina ba. Na miƙa musu hannu muka yi musabaha a yayin da su kuma suka wuce cikin mata 'yan uwansu. Ƙawar nan tasu kuma na ga ta nufi gurin MC. Ga ganin haka na san zuwa za ta yi ta sanar da ƙarasuwata. Ni dai har lokacin zuciyata na bugawa cikin matsanancin shakku kan abin da zan furta. Ina cikin wannan yanayin ne na ji MC na furta wasu kalamai kamar haka: "Jama'a, ku saurara yayin da za mu gabatar muku da wannan bawan Allah dai zai tofa mana albarkacin bakinsa da dangane da wannan muhimmiyar taruwa don taya ma'aurata farin ciki. A gefe guda kuma zai gabatar da faɗakar da al'umma daga cikin irin fikirar da Allah ya hore masa ta iya tsara zance da lauya harshe ta yanda kowa zai fahimci saƙonsa cikin shauƙi da nishaɗantarwa. Kar dai na cika ku da surutu. Ga ina mai gabatar muku da Musbahu Baffa, ana kuma masa laƙabi da na 'yar talla." Jin an ambaci 'yar talla sai na ga hankalin mutane ya karkata kaina. A daidai lokacin na miƙe, sai ku dakace ni a babi na 25 inda za ku ji ya za ta kaya da ni da jama'a da suke wajen nan. To jama'a, ba za mu gushe da yi muku godiya ba kasancewar yadda kuke bibiyar wannan dandali namu, ko kuma in ce wannan gidan namu na Habib 24 a cikin wannan littafin na Asrar Habib. Mun gode sosai.